Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Maryam, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, gwamnatin tarayya ba za ta tuhumi Donald Trump, shugaban Amurka mai jiran gado, akan laifuffukan da take zarginsa da su ba, a yayin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa na 47 a ranar 20 ga watan Janairu. Ƙungiyoyin manoma na Amurka suna son shugaban ƙasa mai jiran gado Donald Trump ya kare musu wannan fannin daga alkawarin da ya yi na korar baƙi marasa takardu masu tarin yawa. Amurka na dab da ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon, a cewar jami'ai daga fadar White House.
Kanin labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da tafka muhawara kan yunkurin gwamnati na sake ciwo wani sabon bashi ga ƙasar.
'Yan ƙasa suna cikin damuwa, kuma bayan haka cin bashin kamar ana ƙara musu wani nauyi ne, kuma an ce dama shi bashi idan yayi yawa zai isa ka zama wani abu na daban wanda ka yi abin da baka so.
Haka kuma za a ji cewa kafin zaɓaɓɓen shugaban Amurka mai jiran gado kama aiki a watan Janairu, tuni ya yi nisa wajen zayyana manufofin da gwamnatinsa za ta aiwatar na cikin gida. Kamar kowace safiyar Talata, a yau ma muna ɗauke da shirin Tsaka Mai Wuya, wanda a yau zai kawo ci gaban muhawara kan zaɓen ƙasar Ghana mai zuwa. Amma yanzu sai a gyara zama domin a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ba za ta tuhumi Donald Trump, shugaban Amurka mai jiran gado, akan laifuffukan da take zarginsa da su ba, a yayin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa na 47 a ranar 20 ga watan Janairu. Mai shari'a Tanya Chutkan a Washington ba tare da ɓata lokaci ba a jiya Litinin ta yi watsi da tuhume-tuhumen da ake yi wa Trump na ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shekarar 2020 da ya sha kayi. Ta yi hakan ne bayan da lauya na musamman Jack Smith a cikin wata takardar kotu ya bayyana cewa wata daɗaɗɗiyar doka ta ma'aikatar shari'ar ƙasar ta hana a hukunta shugaban ƙasa mai ci. A wata takardar kotu daban kuma, Smith ya buƙaci wata babbar kotun nazarin hukuncin ƙananan kotuna a jihar Atlanta ta janye Trump daga shari'ar ɗaukaka ƙara da ake yi a kansa. Dama a baya mai gabatar da ƙara a shari'ar ya nemi a maido da tuhume-tuhumen da ake yi wa Trump na ajiye wasu ɗaruruwan takardun bayanan sirri na ƙasa a gidansa da ke jihar Florida bayan da ya kammala wa'adinsa a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2021. Ƙungiyoyin manoma na Amurka suna son shugaban ƙasa mai jiran gado Donald Trump ya kare musu wannan fannin daga alkawarin da ya yi na korar baƙi marasa takardu masu tarin yawa, wanda yin hakan zai shafi tsarin samar da abinci wanda ya ta'allaka akan baƙin da ke zama ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ya zuwa yanzu dai jami'an Trump ba su ce za su ware wasu wajen aiwatar da matakin ba, a cewar wasu hirarraki da aka yi da manoma da ƙungiyoyin ma'aikata da kuma wanda zai jagoranci kula da iyakokin ƙasar mai jiran gado a gwamnatin Trump, wato Tom Homan. Kusan rabin masu aiki a gonakin ƙasar kimanin miliyan 2 ba su da takardun izinin zama ƙasar, a cewar ma'aikatar ƙwadago da aikin gona da ma'aikatan fannin kiwo da yawa. Trump, ɗan jam'iyyar Republican, ya sha alwashin korar miliyoyin bakin haure daga Amurka a zaman wani ɓangare na alkawuran da ya yi a lokacin yaƙin neman zabensa don ganin ya sake komawa fadar White House. Wani mataki mai cike da ƙalubale da masu sukar lamiri suka ce zai iya raba iyalai da kuma kawo cikas ga harkokin kasuwancin Amurka. Amurka na dab da ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon, a cewar jami'ai daga fadar White House da ma'aikatar harkokin wajen Amurkar. Da yake magana da manema labarai a jiya Litinin, mai magana da yawon hukumar tsaron ƙasar John Kirby ya bayyana tattaunawar da aka yi a birnin Beirut a kwanan nan a ƙarƙashin jagorancin jakadan Amurka na musamman Amos Hochstein a matsayin mai ma'ana, inda ya ƙara da cewa mun yi imani ana samun ci gaba a tattaunawar. A birnin New York a jiya Litinin, jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce an samu ci gaba a tattaunawar neman cimma tsagaita wuta da zammar kawo ƙarshen faɗan da ake yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wato mayaƙan 'yan Shi'a na Lebanon da ke samun goyon bayan Iran, amma ba a kammala tattaunawar ba tukunna. Ya kuma ƙara da cewa koma wace yarjejeniya aka cimma, Isra'ila za ta iya ci gaba da kai hare-hare a kudancin Lebanon idan ta kama.
To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Ina jima kaɗan Maryam za ta sake da labaran kashi na biyu. Kafin nan, a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da tafka muhawara mai ƙarfi akan batun ciwo sabon bashi, wani ɗan majalisa ya jaddada cewa ba yadda gwamnati za ta aiwatar da kasafin kuɗi ba tare da ciwo bashi ba. Kuma masana tattalin arziki suka ce ba kawai a ciwo bashin ba, dole ne gwamnati ta fito da tsarin amfani da kuɗaɗen ta yadda al'umma za su ci moriyarsu. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Muhawarar ciyo sabon bashi da majalisar dattawa ta amince da shi dai na ƙara kamari ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan tsadar rayuwa, suna mai cewa a ganin su kamata a ce cire tallafin man fetur da aka yi zai daƙile zancen karɓo sabbin basussuka daga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. A yanayin da ake ciki dai, musamman maganin sabon rancen dala biliyan 2.2 da majalisar dattawa ta amince da shi, masana da dama kamar Ambassador Yasmin Zakari na cewa dole ne a wayar da kan al'umma don takurawa gwamnati ta yi abin da ya kamata.
Mutane su fahimci irin halin da ake ciki, kuma mutane dama idan suna da awareness, suka sami ilimin me yake faruwa, to su ne suke haɗa kai su takura gwamnati. A wayewa da mutane kai saboda su holding gwamnati accountable. So ita kuma gwamnatin Najeriya ta san cewa duk wani shawara da ta yanke to yana taɓa talakawa, ita ba dole ta ji wannan ba, ta kai wani matsayi.
Ko menene wasu dattawan Arewa ke cewa? Dan Malikin Kabbi, Alhaji Musa Abubakar, ya ce.
'Yan ƙasa suna cikin damuwa, kuma bayan haka cin bashin kamar ana ƙara musu wani nauyi ne, kuma an ce dama shi bashi idan yayi yawa zai isa ka zama wani abu na daban wanda ka yi abin da baka so. So shi yasa muna ba da shawara akan ita gwamnati da yake ba mu da ƙarfin da za mu ce kada a yi. So mu ga cewa shin in an ciyo bashin, cin daga shi akwai bukatu da yawa, jama'a suna cikin neman wuta, ruwa, abinci da tsaro da sauransu. So kuma ana ta cin bashin ba a gan sun samu ba. To me yasa ba za a daina cin bashin ba, a hito da wasu hanyoyi waɗanda 'yan ƙasa za su ganin cewa ita gwamnati ta kula da su?
A wani ɓangare kuma, dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kankiya, Kusada da Ingawa a tarayyar Najeriya, Abubakar Yahaya Kusada, cewa ya yi.
Gaskiya ne abubuwan da aka faɗa, amma dai abin da nake son jawo hankalin 'yan ƙasa shine yanayin kasafin kuɗinmu na Najeriya babu yadda za a aiwatar da shi kashi 100% idan ba tare da an samu ciwo bashi ba. Dalili shine shi kasafin kuɗin muna yin shi ne dama yana da gibi. Gibin nan yana faruwa ne saboda ba mu iya tattara adadin kuɗaɗen da muke buƙata domin aiwatar da kasafin kuɗi. Lokacin da kake da buƙatar ka aiwatar da abu kuma kaga samun ka bai kai abin da zaka aiwatar da wannan abin ba, to lalle akwai buƙatar ka nemo bashi domin ka cika ta wannan abin da kake buƙata. Abin da kawai nake so in kira ga 'yan ƙasa shine mu sanya rai cewa in Allah da nan da 'yan shekaru za a kai lokacin da ba za mu ma ciwo bashin ba. Dalili, idan kai ka ɗauki bashin da muka ci a shekarun baya, duk shekara wajen gabatar da kasafin kuɗi, za ki ga wannan shekara ya rage ƙwarai da gaske. Tiriliyan 1.7 yana nufin cewa mun sauka ƙwarai da gaske akan bashin da muka saba cewa na tiriliyoyi da yawa. So muna sa ran cewa shekara mai zuwa za mu waye gari cewa ma za mu iya yin kasafin kuɗi ba tare da mun ciwo bashi ba.
Sai dai mai sharhi akan sha'anin tattalin arziki, Alhaji Yushau Aliyu, ya ce ba a karɓo rancen kuɗaɗe haka kawai.
Ai ba a karɓo kuɗaɗe haka kawai, amma abin da muke tunani, kuɗaɗen nan da aka ce za a karɓo su a shigar da su cikin kasafin kuɗi, gwamnati za ta fitar da muhimman abubuwa waɗanda 'yan majalisa za su duba shi. Sannan su ma mutanen ƙasa dole su duba kasafin kuɗin, su duba ayyukan da aka kawo kusa da su, ko da shafi lafiya ko tsaro ko noma ko harkokin masana'antu ko wutar lantarki.
A yanzu dai adadin bashin da ke kan Najeriya, wanda ya hada da na cikin gida da na waje, ya kai naira tiriliyan 134.30, kwatankwacin dala Amurka biliyan 91.35 a cikin zango na biyu na shekarar nan da muke ciki. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
A gai da Halima Abdulra'uf. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Maryam tare da kashi na biyu na labaran duniya.
Hare-haren da Isra'ila ta kai a cikin 'yan makonnin nan a Siriya sun yi matuƙar rage ƙarfin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan Iran, duk da cewa suna ci gaba da zama barazana a cewar masana. Tun lokacin da aka fara yaƙin Gaza a watan Oktoban shekarar 2023 da kuma rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Siriya na karuwa a cewar ƙungiyoyin da ke sa ido. Ƙungiyar sa ido kan haƙoƙin bil'adama ta Siriya da ke Birtaniya da ake kira SOHR a taƙaice, wadda ke da masu bincike a faɗin Siriya, A makon da ya gabata ta faɗi cewa ta samu rahotannin hare-hare sama da 150 da Isra'ila ta kai a Siriya ya zuwa yanzu a wannan shekarar ta 2024. Iran, babbar ƙasar da ke goyon bayan shugaban Siriya Bashar al-Assad, ta jibge sojoji da yawa a ƙasar Siriya a shekarun baya-bayan nan da kuma ƙungiyoyin da ke mara musu baya da yawa, ciki har da ƙungiyar Hezbollah da kuma mayaƙan sa kai na Iraki da yawa. Gwamnatin Somaliya ta ce za ta fara kwashe mutanen da suka tsira daga hatsarin kifewar wasu jiragen ruwa biyu ɗauke da bakin haure da galibinsu 'yan ƙasar Somaliya ne, inda fasinjoji 24 suka mutu, wasu 46 kuma suka tsira. A yayin wani taron manema labarai a birnin Mogadishu, ministan harkokin wajen Somaliya Ahmed Mu'allin Fiki ya tabbatar da alkalaman mutanen da suka mutu sakamakon kifewar jiragen ruwan a gabar tekun Madagascar da ke yankin tekun Indiya a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Fiki ya ce yayin da hukumomi suka yi imanin galibin bakin hauren 'yan ƙasar Somaliya ne, suna kyautata zaton akwai wasu tsiraru da suka fito daga wasu ƙasashe. Ya ƙara da cewa za a dawo da bakin hauren da aka tantance cewa 'yan Somaliya ne zuwa ƙasarsu ta asali.
Dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo
Ya ce, "Mun yi ƙoƙari sosai a cikin kwanaki 2n da suka gabata, musamman ta hanyar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ma'aikatan ofishin jakadancinsu da ke birnin Addis Ababa. Sun ci gaba da tattaunawa da shalkwatocinsu da kuma ofishin shugaban ƙasa. Suna yin aiki tukuru tare don gano hanya mafi dacewa ta kwaso waɗanda suka tsira bayan tantance ƙasashen waɗanda lamarin ya shafa."
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Bayan nasarar da zaɓen shugaban Amurka mai jiran gado ya samu a zaɓen 5 ga watan Nuwamba, sai nan da wata 2 na Donald Trump zai kama aiki a matsayin sabon shugaban Amurka. To amma tuni ya yi nisa wajen zayyana manufofin da gwamnatinsa za ta aiwatar na cikin gida da na shekaru 4 masu zuwa. Ga fasarar rahoton Carolyn Presutti.
Jawabin yin nasara daren zaɓen shekarar 2024.
Za mu gyara komai game da ƙasarmu, kuma muna kafa tarihi bisa dalili a daren yau. Dalilin kuwa shine wannan.
Abu na farko muhimmi ga zababben shugaba Donald Trump shine gyara batun shige da fice.
Lallai ne mu rufe kan iyakokin nan, kuma lallai ne mu bar mutane su shigo cikin ƙasarmu. Muna so mutane su sake dawowa ciki, to amma dole ne su shigo ta hanyar da doka ta tanadar.
Trump ya yi nasarar jan hankalin dandazon masu taruwa a yayin yaƙin neman zaɓe, inda ya sha alwashin ta sakiyar miliyoyin bakin haure da ba su da takardun izini a kowace shekara. Ƙwararru sun ce hakan zai laƙuma biliyoyin dala, kuma akwai buƙatar ɗimbin ƙungiyoyi da wakilai, abinda har yanzu ba wani bayani a kansu. To amma mutumin da Trump ya zaɓa ya yi masa wannan aiki na kan iyaka, Tom Homan, ya shaidawa 60 Minutes cewa zai mai da hankali ga wuraren aiki, ba wai unguwannin zaman jama'a ba. Muhimmin abu na biyu shine kawar da tsadar kayayyaki.
Haka zalika, bayan gagarumar dawowar siyasa a tarihin Amurka, za mu jagoranci tattalin arziki mafi girma a tarihin Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump.
Trump ya yi alƙawarin tsare-tsare na Amurka farko, tare da kuɗin haraji kan kayayyaki da ake shigowa da su daga waje, da soke haraji kan tagomashin Social Security ko tukuici. Sai muhimmin abu na uku shine gyara gwamnati.
Amurka
ta ba mu amana da dama mai ƙarfin gaske.
Da wannan dama ya naɗa mallakin kamfanin Tesla da SpaceX Elon Musk da tsohon abokin adawarsa a takarar shugaban ƙasa Vivek Ramaswamy su jagoranci tabbatar da ingancin aikin gwamnati, yadda ake gudanar da gwamnati da yadda ake kashe kuɗi. Yanzu da rinjayen da 'yan Republican ke da shi a majalisar dattijai da ta wakilai, hakan zai tabbatar da samun sauƙin amincewa da mutanen da za a naɗa mukaman sakatarorin ma'aikatan tsaro da na tsaron cikin gida, kare muhalli, jakadun Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila da sauransu.
Kaɗan daga cikin makaman gwamnati 4,000 da Trump zai naɗa. Nan da ƙasa da kwanaki 70 zababben shugaban ƙasar zai ɗare kujerar shugabanci, sannan ne za mu ga irin kamun ludayin gwamnatinsa a karo na biyu. To sai dai ko shakka babu zai kasance daban da abin da aka gani daga shekarun gwamnatin Biden.
Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe kuke so, za ku iya shafukan mu na yanar gizo, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraron shirye-shiryenmu. Yanzu kuma sai shirin
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sado mu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. In gare ga lafiya, na da makonni 2 mutanen Ghana kwansu da kwarkwatansu za su fito su banzama zuwa rumfunan zaɓe domin zaɓar kansu sabon shugaban ƙasa, da yake wa'adin shugaban da ke kan gado yanzu na Akufo Addo zai ƙare a cikin watan Janairu nan mai zuwa na sabuwar shekarar 2025, Allah ya samun ganta. To yayin da wannan take faruwa, sai Hajiya Samira Bawumia, matar mataimakin shugaban kasa na yanzu kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan zaɓe a ƙarƙashin lemar NPP, ta fita ta je ta yi jawabi ga mutanen Zango, wato waɗanda galibi Hausawa da Fulani da sauransu ne a nan ƙasar Ghana ɗin, inda kuma wannan jawabin nata ya jawo martani daban-daban. A wurin ta yi ƙoƙari ta tallata mijinta a wurin mutanen Zango da cewa in sun zaɓe shi zai abin tarihi.
Ɗan wanku, yayanku, ɗanku, ƙaninku, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, wai yana gaisawa da ku, kuma wai yana hannun Allah sa'annan yana hannunku. Abin da yake nema shi kuma kuke nema. Abin da yake nema na mu duka ne. Jama'a, cikin tarihin Ghana ga duka, yau ne farko a ce musulmi gashi bakin kofan sarauta, ku kama mishi hannun ƙofa.
Har kuma Hajiya Samira, wacce ta yi magana a cikin harshen Fulatanci da Hausa da Turanci, ta tunatar da mutanen Zango wasu daga cikin tarbaci da taimakon da suka kawo wa wannan yanki din ko kuma al'ummar Zango din, ita da mijinta.
Mun tura yaran wasu gaba, yau Zango namu ya kai, mai muka ci? Wallahi. Mun taimaki wasu, yau zamanin mu mai muka ci? She Zango ya samu sannan wani ya samu. Abin alhairi ake kawowa. Yau da nike sayi nan, da ban samu na yi karatun boko ba, da Zango ba mu da wani da ke saya muna da za shi da mu gaba.
Hajiya Samira Bawumia kenan, matar mataimakin shugaban kasa Muhammad Bawumia, wanda yake takarar zama shugaban kasa a ƙarƙashin lemar jam'iyyar NPP, yayin da take jawabi ga mutanen zangon Ghana. To sai dai wasu mazauna zango din irin su Bala Salihu ba su yarda da abin da suka ji yana fitowa daga bakin ta ba dangane da taimako da ta ce ta yi wa mutanen zango din.
Hajiya Samira, mun ga kin zo cikin zango kina kuka, kina ce da jama'a kaman a vote a ba mijinki. To amma Hajiya Samira, ki tambayi kanki, kuna kan mulkin ga ɗaya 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 8 years. Me wani development kuka kawo cikin zango? Wani cin gaba zango ya samu kanki da mijinki as vice president? Me aka samu? Ba samu komai ba. Ke yan zango ne, wato da ke ya fi ki harkar zango kuma ki taimaka da zango. Ko yayi ma kina taimaka mai ba mu sani ba, ya maybe wani ke sa su ma manyan da suke aiki da ke cikin ofisin kin nan, to ba su kawo komai zango fa. Shi yasa wanga kukan da kike yin ga da kike giya da mutane a vote a ba Dr. Mahamudu Bawumia ya zama president, is too late, bai possible, is too late. Inda irin zuwan da kike yi kin taba yi mama wani shekara ɗaya, shekara 2 baya, shekara 3, 4, inda kin taba yi baya ma sha ce ma, oh, matan nan gaskiya tana turawa da gida. Zangon nan kuna kama kun waye, saboda shi ba ku harkar zango, kun kiyaye zango. Yasa ki bar zuwa kina wani kukan ƙaryar nan, bai work. Ah, it's too late ba. Mu hankalin mu ya buɗe o. Hey.
Haka ne. To kamar yadda muka ce, sauran makonni 2 a yi wannan zaɓe na shugaban ƙasa a Ghana da kuma ma zaɓen 'yan majalisun dokoki. To yanzu dai kamfen ya kan kama ko ina. Da yake haka na faruwa, Za mu sake maida ku ga muhawarar da wakilin mana can Ghana ɗin Redwan Abbas ya shirya mana tsakanin mutane biyu da ke wakiltar manyan jam'iyyun guda biyu, wato Usman Abdul na jam'iyyar da ke mulki ta NPP da kuma Jibril Maestro na jam'iyyar adawa ta NDC. Ga ci gaban muhawarar tasu.
Mataimakin shugaban kasa Mahamudu Bawumia ya tara malum Ghana ga duka, including National Chief Imam Shehu Usman Musa Rubutu, yake zai gina musulmai Ghana. Muna da 60 region fa. Modern senior high school, video yana na malam na zo na wurin har ko guda bai yi ba, ko block bai yi ba. Ya faɗi, video yana nan. Yace kaga program kake yin ga ko na ji credibility na at stake. Ina matsayin NDC ne, kuma ina faɗi yadda ko zai faɗi. Ya faɗi mutanen Ghana kamar zai gina musulmai modern senior school, 16 regions. Malam na zo na wurin na yayi wannan alkawali. Har wa yau ina President John Dramani Mahama, Allah kiyaye shi, ya ma mutanen Ghana alkawari kuma lokaci na kafin 2016 tashin nan ana zuwa haji 110 million Ghana cedi, 11,000 kenan.
Na'am.
Yanzu ana zuwa haji 750,000 Ghana cedi, kudin da 750 million under NPP administration. Abinda muke faɗi wani kasan Ghana ta lalace. Yasa muka ce muna so mu reset Ghana. Kasan Ghana ta lalace, bashi, mutane na kuka, yana da wuya mutum ya samu ya ci abinci three times a day. Kuma ya lalace, canjin kuɗin mu abi komi duka yana hauni. In muka yi wasa muka ba mutane ga wangan mulki kuma, sunan mu wayo, sunan mu wayo. Land mu duka sun raba kansu, bungalow sun raba kansu, komi duka sun doki kamar da snow tomorrow. Mun yi alkawari cewa kamar ba inda kuɗaɗen mu ya bi duka
za ku bi ku nemo.
Mun bar law, doka yi aiki.
In gwamnatin ku ta hau.
Insha Allah mun bar doka yi aiki.
Bari mu duba lamarin cin hanci, corruption. Yawa, saboda duk waɗannan abubuwa sai ka rinka jin ana kukan cin hanci, karɓar rashawa, an sami jami'in gwamnati da kuɗi a gida, wane ya ɗibi kuɗi a wuri kaza, ga lamarin galamsey, saboda corruption ya sa an ƙasa hana yin waɗannan miyagun ayyuka waɗanda a wato duk ayyukan da ake gudanarwa ta barauniyar hanya. Na barin zo wurin ka, har yau ku ne ke mulki.
Garin ga ka duba from 1992 aka fara Fourth Republic. Waɗanda aka ce barayi ne su lasata su fi kowa, declared by a competent court of jurisdiction ne NDC. Ba taba kama mutumin NPP ka ce an kai shi court wai ya yi sata ba. In the year, in ka tuna garin ga muke 2008 aka faɗi muna da current general secretary yanzu Fifi Kwetey ya ce muna Kufuor ya sata reserves in Bank of Ghana duka ya da shi garin su. Amma suka zo su investigation su, suka ce Ghana at 50 an sata kuɗi, suka zo su investigate, da suka zo baba kaji sun kama mutum guda. Ko mutum ko a sunan shi karen gidan ba su sun kama ba.
Wannan ba ɗabi'an dukan ku gwamnatocin ba ne.
A ina zuwa. Da mu muka zo, ina zuwa, da muka zo 2000 mun kama mutane da suka sata kuɗi. Victor Selormey mun kama shi. Mutanen su mun kama su sun te su sarka. Kowa ya gani. Kowa ya gan kaman gasuwan kansu court ya ce causing financial loss to the state, an kama su. Muka zo yanzu da yake maka magana ga akwai na mace sunanta Sedinam Tamakloe. Ka san Kantamanto? Wanda mutane ke sayar da kayan force da kaya. Kantamanto ya ƙone. Shaka ce MASLOC da Kufuor ya kawo. Aka sa hannunsu su duba. 90 million Ghana cedi shum. Court ya ce ta yi sata, ta gudu ta Turai. In John Dramani Mahama ya san shi da ya zo ya fight corruption, ce faɗi kamar zuwa kama ki domin kin sata. Ki faɗi muna kamar ga abin da court ya ce kenan. Ya ka gani musan kamar ba kana zaune baya, eh wanga barawo ba ne o, eh wanga barawo ne o, eh wanga ya sata o. Ababen da kai ka kai court, court ce kamar ki kace yayi sata. Gwada muna ababen da.